Jama'a masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka da sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shi da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe wato yakan mai da al'amuran shi a nan cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye, a yayin da wasu lokutan kuma kan gayyato matasa da masana domin mu tattauna da su akan wasu muhimman al'amari a wanda ya taso, wanda kuma cikin ikon Allah yau mun amshi bakuncin wato matasa ne 'yan kasuwan da suke zaune a nan wato birnin tare Abuja, wanda muna sa ran za mu kalli wasu muhimman al'amura abin da ya shafi kasuwanci da kuma siyasa. A koda shi dai sunana Yusuf Shehu Koro, wanda ne kan jagoranci wannan shirin. Amma kafin shirin namu wato ya ci gaba, sannan kuma ku ji sunan bakin namu, yanzu mu dan ji lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai dora, kuma za mu gabatar da bakin namu. Ku da ce muna da wannan ba da jimawa ba.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, Arewa tashi mu taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi, ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo musu DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattace. Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari. Gasar Iyali shiri domin ku.
Gasar iyali. Gasar iyali. Gasar iyali. Ci gaban al'ummar Arewa.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun daga lokaci. Kamar da sanar gabata cewa cikin shirin namu na Abuja a Yau mun amshi bakuncin wato zakakuran matasa ne wanda yake 'yan siyasa ne, sannan kuma a wato 'yan kasuwa. A daga nan hannuna wato na hagu muna tare da wato Musa Ahmad Musa, wanda ake mai da inkiya da Musa MC. Muna maka barka da zuwa.
Yauwa, barkanmu dai.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
Daga can gaba kuma muna tare da wato Kwamar Jamilu Sani, dan gwagwarmaya, sannan kuma dan kasuwa na birnin tare Abuja. Kwamar, muna maka barka da zuwa.
Jama'a masu kallon mu, barkan mu da haka, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Na'am, to duba da cewar idan na fara da kai Musa, duba da cewar ana kallon yadda wannan ƙasa take a daidai wannan lokaci na abin da ya shafi wato shugabanci da kuma rawan da matasa suke takawa wato a kujeru a musamman na siyasa. Ka fito daga karamar hukumar a Suleja, yaya kake kallon rawan da matasa suke takawa musamman a wannan karamar hukuma taka a lokacin da wasu daga ɗaiɗaikun cikinsu suka sami shugabanci wato na siyasa ko kuma shugabanci da kuma abubuwa makamantan haka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya matasa suna taka rawa ba ɗan ƙarami ba, musamman ma ni ta gefe na da zan ce ta inda na fito, wato Suleja Local Government kenan. Kusan in ce tun daga kusan ma zan iya cewa tun daga jiha gaba ɗaya zuwa local government ɗina, matasa ne suke aiwatar da shugabancin wannan, bisa irin lokacin baya tsofaffi ne wanda ba za ka iya zuwa ka same su tare kai tsaye ka gaya musu problem ɗinka ba. Alhamdulillah, yanzu matasa ne kusan gabaki ɗaya a wannan duk wayannan kujerun. Muna da dama da lokaci da fage da muke da shi na zuwa kai tsaye mu je mu samu a wannan shugaba, mu gaya mai matsalolinmu, kuma cikin ikon Allah yana saƙonmu yana zuwa inda muke buƙata. Saboda shi matashi ne kuma ya san
matsalolin matasa.
Yawa, matsalolin matasa da duk muka zo mai da shi. Bisa irin a baya ba ma samun irin wannan daman.
Na'am, to misali yanzu zaka ga cewar A duk lokacin da matashi Allah ya bashi shugabanci, za ka ga wato shi dan zafi-zafi ne, ma'ana shi duk abin da za a yi na sa gaggawa. Ba ka ganin cewar kamar dattawan nan sun fi dattako wajen iya jagoranci, domin su duk abin da za su yi suna yin shi a tsanake ne, saɓanin misali kamar su matasan?
Eh to, gaskiya zan iya cewa gaskiya matasan dai ba wani zafi da zan iya cewa ake yi, saboda jinkirin da su suke yi ina ga kamar shi yake haifar mana da wasu matsaloli a baya. Don a yanzu ina ga kamar idan matashi ne, da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Don zan kwatanta da gonan jiha na, don kusan a cikin jerin matasa yake.
Bago kenan.
Eh, Bago kenan. Don gaskiya matashi ne, kuma abin da yake yi an daɗan gaske. Ni ina ga dai a lokaci na dai ban ga gwamna kamar shi ba gaskiya. Duk da dai ina yabon shi ne, kuma ba daga jam'iyya ɗaya muka fito ba, amma in term of faɗan aiki ya zo ana ije maganan party, kai maganan gaskiya akan abin da ka sani.
Na'am, ci gaban al'umma.
Gaskiya ne.
Na'am, comrade, idan na zo gare ka, duba da cewar kasancewar kaɗan gwagwarmaya, sannan kuma ɗan kasuwa a nan a wato birnin tare Abuja, ko za mu ɗan ji kaɗan daga cikin takaitaccen tarihinka a gwagwarmaya na abin da ya shafi harkar kasuwanci?
To, assalamu alaikum. Gaskiya na yi kasuwanci kala-kala, iri-iri da dama. Sannan kuma kasuwanci wanda ya shafe ni abu ne wanda yake da tsawo sosai, amma za mu iya yin shi a taƙaice. Zan iya ce maka na zo babban birnin tarayya, na fara kasuwanci daga mataki na ƙarshen ƙasa. Don ina ga idan aka ce ka kawo kasuwanci wanda ya fi kowanne zama ƙasa, ma'ana wanda jarin shi bai da yawa, ina ga a yanzu yawa, ɗan ƙaramin kuɗi za ka iya shi.
Dan ƙaramin kuɗi za ka iya kamar sai da wuta fiya wata kenan.
Yawa, ina ganin dai kamar babu ƙasa da na tallan pure water. Ina ga saboda ko a yanzu idan kana da ₦1,000 za ka iya yin jarin pure water. Ina ga ma kamar ko baka da jari ma,
akwai gurin da ka je a baka.
Akwai gurin da za ka je a baka.
Kuma haka samu na abinci.
Za ka samu na abinci. To ka gani, na fara tun daga tallan pure water a nan Abuja, har ta kama ga na kai ga irin tallan a titi ɗin nan, ana tallar su minerals, su irin Maltina ɗin nan da ruwa mai sanyi irin na junction ɗin nan, da kuma sai da irin kayayyakin mota ɗin nan, irin su steering na kwaba ɗin nan, da irin su fire extinguisher ɗin nan, da irin kayan waya, da dai sana'o'i dai da dama.
Duka gaba ɗaya.
To kaga duk mutum wanda ya fara sana'a daga wannan, to lallai zai san wani abu da ya danganci sana'a. Alhamdulillah, har zuwa matakin da nake a yanzu, wanda na mallaki abubuwa da dama, alhamdulillahi. So wannan shine a taƙaice daga tarihin kasuwancin da na yi da kalolin kuma irin kasuwancin da na yi.
Na'am. To a daidai wani lokaci sana'a me kake?
A daidai wannan lokaci ni na kasance ina sana'o'i da dama, tunda duk mutum wanda kaga yana kasuwa da wahala a ce guda ɗaya kaɗai yake yi. Sai dai ko a ce akwai wanda ya fi bawa ƙarfi, ko kuma akwai wanda aka san shi a kanta.
Ko wacce ta fi ɗaukaka shi, haka.
Yawwa. To a halin yanzu dai babu sana'ar da aka san da ita kamar sai da aya da dabino. Wani ita ce sana'ar da kusan kowa ya sanna a kanta. Wasu kuma suna kallo na a matsayin mutum mai sai da irin flavor ɗin nan na juice wanda ake haɗa kayan zoɓo da kunun aya da sauransu. So wannan su ma sana'o'i ne waɗanda kana zuwa shagona za ka same su, ina sai da su da ɗan dama.
Na'am, to baka kawo ɗayan ba, wato mu'amala ko kuma harkan wato POS, wanda na san ta nan ɓangaren.
Yawwa, kaga shi ma POS sana'a ce, kuma ina yin ta har yanzu. Ina yin sana'an POS a yanzu haka kuma da nake. To kaga shi ma wani yana kallo na a matsayin kuma mai POS, saboda wani zaka ya kira ni mai POS, wani ya kira ni mai aya, wani ya kira ni mai dabino.
Gaba ɗaya duka sunanka ne, duk zaka amsa.
Duka sunana ne.
Sana'a goma kenan.
Yawwa, goma da goma maganin mai gasa.
Na'am, to muka ɗauki wannan gaba na wato POS, za mu kalli shi ma wata sana'a ce wanda ko da ita ka dogara don Allah da wato za a ci abinci. Duk da sana'a ce wanda yake ta shafi harkan wato ita ma tana da irin nata wato ƙalubalen. Kasancewar ka ƙwararre a wannan ɓangaren, za ka yi zayyano mana wato ƙalubale kamar guda ɗaya ko biyu ko uku a daidai wannan lokaci?
Eh, sana'an POS tana da matsaloli da ƙalubale da kuma nasarori. To amma dai kamar ita harka POS, zaka ga mafi akasarin masu yin ta zaka ga matasa ne. So da wuya ka ga tsofaffi suna yin ta, saboda tana buƙatan concentration, kamar me zan ci da Hausa kenan?
Eh, mai da hankali.
Yawa, tana buƙatan mai da tattara hankali Yawa, to saboda harka ce ta shafi kuɗi.
gaba ɗaya ba, eh.
Da abin da aka ce an shafi kuɗi, to zaka ga dole sai an mai da hankali a wannan gurin.
Eh, sai an yi da gaske.
Kaga dai abin da zai baka mamaki shine zaka ga mutum ya daɗe da account, amma kuma zaka ga idan ya transaction, zaka ga yana ta tambayar waɗansu abubuwa. Baka bani paper ba, an yi debiting ɗina, a ka tura ban gani ba. Duka irin waɗannan matsalolin sukan sa mai POS cikin damuwa, wanda idan mutum ya tsaya ya nazarci abin, ba abu ba ne na tashin hankali. Idan mai POS ya tura maka kuɗi, ba dole sai ka ga message ba, ba dole ba ne. Za ka iya duba balance ɗinka previous one.
Eh, akwai dai wasu matakai da ake bi.
Yawwa, za ka iya duba balance ɗinka na da da kuma adadin wannan abin da aka tura maka, sai ka haɗa ka gani ya ƙaru ko bai ƙaru ba.
Ko bai ƙaru ba, ƙwarai.
Idan ka ga ya ƙaru, to ya nuna cewa wannan kuɗin sun shiga.
Eh, in bai ƙaru ba.
Kuma ka ga bai ƙaru ba, still dai har yanzu za ka iya ƙara haƙuri, domin transaction yakan ɗau awa 24 a wasu bankunan. Kamar OPay, in dai OPay wani zubin aka yi mistake ka tura kuɗi bai je ba, to zai iya kai daidai wannan lokacin a gobe kafin su dawo maka da shi ko kuma su tura mu wancan. To kaga yana buƙatar haƙuri, dole sai ka yi haƙuri. A wannan lokacin ana kira mashi da pending. Pending yake yi. Amma in ya rubuta decline, to already decline ɗin dama bai yi ba. Akwai kuma lokacin da za a ga an shiga wata gargara, ya nuna approve ɗin ko kuma ya rubuta successful ɗin, amma kuma bai je can ɗin ba, kuma babu su a nan. Ana samun haka amma da wahala. To in aka shiga irin wannan yanayin, yanayi na rudani sosai.
Tunda magana ne na kuɗi.
Yawwa, kuma wannan ya nuna cewa ya kuɗin sun tafi, kuma can ba su je ba. To kaga nan sai an haƙuri, sai an bi waɗanda suke da ruwa da tsaki a su ne za su iya warware al'amuran.
Wato wannan gaban da ka kamo, duk wani wanda yake kallon wannan shirin mu a daidai wannan lokaci zai ji wato ka kamo asalin matsalan da yake faruwa kenan a tsakanin wato al'umma na abin da ya shafi mu'amala da masu harkan POS da kuma wato al'umma.
Wannan haka yake.
Akwai wata gaba wanda har yanzu ana samun rudani tsakanin mai mu'amala da POS da kuma customer da zai cire kuɗi.
Wannan haka yake.
Ka san akwai lokacin da ka je ka mika katin ka za a ciro kuɗi, matsalar network sai sa decline. Gashi kila ka tattara duk kuɗin da ke account ɗinka, ka ce a ciro a baka, sai nuna decline.
Kuma kana da wani abu muhimmi da za ka
Kai kuma gashi anan sun nuna kuɗi an cire, shi kuma POS zai nuna kuɗi bai je ba. To sai kuma ka ji wani lokacin mai POS yana magana kan cewar a bara baka wato receipt, sai ka tafi banki, sai ka je ka lalubo wannan kuɗin. Kila kuma daga gida a kafa katako kana so sai ka ji an damƙa ma wannan kuɗi ko kuma ko wata buƙatuwa.
Kaga inda matsala take kenan.
To shin ba wani tanaji ne wanda doka ya yi akan cewar shi mai POS za a iya raba wannan kuɗi biyu, alabashi baka rabi a bisa wani jejjena da shaidu, alab in ka je bankin nan har suka dama da kuɗinka, sai ka dawo ka biya shi wannan ragon kuɗin, ko kawai in dai matsalan yi nuna decline, matsalan kawai kai ta shafa?
A'a, ai shi POS wani abu ne wanda mutum zai gan shi ɗan ƙarami, amma kuma ba ƙarami ba ne.
Babban aiki ne.
Babban aiki ne. Akwai ilimi da basira da hikima sosai akan abin da ya shafi POS. Duk da kake ganin shi ɗan ƙarami, kuma zaka ga mutane da yawa suna operating ɗin shi. Zaka ga wani kaman ya san me yake yi, wani kaman bai san me yake yi ba, wani ma haka ɗan ƙaramin yaro ne yake operating ɗin shi. Amma komun ƙanƙantar mutum, ilimin da ke cikin POS ba ƙarami ba ne. Babu wata doka da ta ce idan an samu mishkila a ɓangaren kuɗi, mai POS ya ɗauki wani abu ya baka, domin mafi akasari shi mai POS shi take shafa irin wannan. Wani za a ɗauki kuɗin a bashi, lokacin da za su dawo mashi ɗin, to ba zai dawo ya nemi mai POS ɗin ba.
Sun tafi kenan.
Sun tafi kenan. Shi mai POS yana ta'ammali da kalan mutane guda biyu: akwai mazaunin guri, akwai matafi. In matafiyi ne, to gaskiya sai dai ya yi haƙuri ya mai damma da Allah al'amarin shi, wata waƙi'a ta afka mashi. Amma idan mazauni ne, za a iya yin ta yarjejeniya: in ka gani ka dawo min da su, in baka gani ba suka dawo min, to shikenan, dama na baka kuɗin ka. Ba ma sai arba biyu, duka ma mutum zai iya baka.
Ƙa'ida na POS kenan. Amma bai yiwuwa ban san ka ba, ka zo wucewa, ka zo ka ciri kuɗi, ba su tafi ba, ba su shiga account ɗina ba, kuma ka ce in ɗauka in baka. Wannan ba zai yiwu ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kuma duk inda za a je hakan take. Kamar yadda na ga maka, a shekara bai fi a samu haka so ɗaya ko so biyu ba wanda zaka ga ya nuna ya tafi amma kuma bai tafi ba. Baya nan kuma baya can. A ƙarshe kuma ya dawo na mai POS ɗin.
Duka gaba
Kamar yadda na ga maka kwanaki a wata hirar ne, akwai alamomi guda uku na POS wanda in dai ka kware a POS ɗin, in kana yi, to duk abin da ya nuna ka san me yake nufi. Akwai ruwan ɗorawa, da Hausa shine yellow ko? Da Turanci shine yellow. Akwai ja wanda suke ce ma red da Turanci. Sannan akwai green wanda ake ce ma kore da Hausa. To a cikin waɗannan alamomin guda uku, duk wanda ya nuna maka, kai mai POS ka san inda POS ɗinka ya nufa. Wani zubin za ka ga, don alhamdulillah yanzu ma kamar na ga wani ci gaba da suka kawo, za ka iya shiga cikin POS ɗin ka duba ka ga wannan bankin da za ka yi transaction ɗin da shi, shin yana da service ko bai da service.
Yana da network ko bai da shi.
Eh, to wannan service ɗin za ka ga an raba shi na nau'in katina. Ina ga katina kamar muna da guda uku ne ko? Akwai Visa, akwai Verve, akwai Mastercard. Haka ne, guda uku ne?
Haka yake.
Yawwa, to zaka ga sun yi shi gida-gida. In Master ne, zaka ga sun sa ga service din shi nan 90% zuwa 100, ko ka ga 80, ko ka ga 60, ko ka ga 70, ko ka ga 50. Idan Master ne shi ma haka. So duk lokacin da ka ga yana kan wannan Master din ko Visa ko wani abu, in ka ga yellow, to zaka gan shi daga 70 zuwa 50, shine zaka ga ya rubuta yellow. To kaga a transaction inda zaka yi a wannan zai iya yin pending, zai kuma iya zuwa cikin POS ɗinka in ka gan shi a yellow ɗin nan. Amma daga 70 zuwa 80 zuwa 100 za ka gan shi green. To wannan kana da tabbaci in dai ka yi transaction ɗin nan, to tabbas transaction ɗin zai yi babu matsala. Sannan kuma daga 50 abin da ya ƙasa, shi kuma za ka ga ya rubuta red, za ka ga ya ja. Kowanne ne, ko Master ne ko Visa ne ko wani abu, za ka ga ya ja. To in dai ka yi shi ƙasa da 50, to shi kuma wannan ba sai taɓa tafiya ba.
Gaba ɗaya.
Decline zai yi. To kaga duk mai POS ya kamata ya haƙaƙe, ya shiga ciki, ya kula da irin waɗannan abubuwan. Wani ma kana dubawa, akwai kuma wani lokacin da zaka ga Visa 70% to 100 za ka gan shi green, amma Mastercard kuma ya rubuta red. Shi ba zai iya transaction ɗin ba.
Eh, gaba ɗaya.
Kwata-kwata ba zai iya ba. Kuma duk banki ɗaya fa. Misali mu ɗauki First Bank. A First Bank za ka ga wani zubin Visa na da network, Verve na da network, amma Mastercard bai da network. Ko kuma haka Verve na da network, Visa network, Mastercard babu, ko kuma Verve babu, ko kuma Visa babu. Wani zubin kuma kaga ɗaya yana da network, sauran babu. Wani zubin kuma kaga dukansu Ba network, ya yi shutdown.
ba network.
50 gaba ɗaya ya dawo ƙasa.
Duka gaba ɗaya.
To kaga a irin wani lokaci idan ka mai da hankali ga sana'a POS kuma kana da lura, ba ma sai ka ɓata lokacinka ba. Kana duba wani network ɗin kawai ku haƙura. Kar ka yi yau, kar ka yi transaction ɗin.
Gaba ɗaya.
Amma an mutum ya matsi ne, ba shi da wani option, in ka gan shi daga 70 zuwa 50 za ka yi. Sau da yawa abin da na yi noticing a ciki shine idan daga 50 ne zuwa 70, in ka sa katin, in kai na ɗaya bai yi ba, ka ƙara sawa, ka yi shi da sauri, in kai sa'a na biyun zai yi. In ka ƙara sa na uku, ka yi shi da sauri, shi ma zai yi. Amma na farkon da wuya ya baka. To wasu tun a na farkon in suka ga bai yi ba, ba su iya daurewa a ƙara maidawa. Wani kuma zaka ga kamar yadda ka faɗa a baya, ya sa ɗin, an cire kuɗin, ba su a nashin kuma ba su a na mai POS ɗin. Wani zubin ta ɗau lokaci ba su yi reversing nashi zuwa account ɗin shi ba.
Wani ma sai ka je banki.
Wani ma sai ka je banki. Wani kuma zaka kwata-kwata ma shi wannan bankin ma bai ma san an yi wannan transaction ɗin ba.
Gaba ɗaya.
Kwata-kwata abun bai kai mashi can ba. Iyakaka da mai POS ne. Lokacin da aka ce maka wannan abin da na gaya maka na network din yana daga 10% zuwa 30%, mafi akasari ko an yi wannan transaction din, banki baya sanin an yi, domin babu shi ma a cikin history din shi. Ko ka je ka duba account statement, ba za ka ga wannan abin ba. Ba za ka gani ba.
To yanzu kaka ya kaka iyaya kenan?
Idan ka duba, ai ba a cire ma kuɗin ka ba dama. Dama ba a cire ba.
Na'am, iska ne kawai dama.
Iska ne kawai dama. Shi banki bai notice din wannan transaction din ba kwata-kwata. To haka kuma wasu zaka ga ana ta samun takaddama da su, sun sa pin din ba daidai ba sakamakon sauri da suke yi, ko kuma suna tunanin wani abu.
Ko mantuwa.
Ko mantuwa, su sa pin din ba daidai ba. In ƙwarai da rubuta da kilan ya rubuta, amma kuma ga sun zo suna ce maka in aka ɗauka mun kuɗi fa? To kai da baka sa number daidai ba, ta za a ɗauka maka kuɗi? To wannan su ne kaɗan daga cikin matsalolin da mu masu POS muke fama da su. Dan ba zan manta ba, akwai lokacin da wata soja ta zo. Soja ce ita ma, soja ce kuma mijinta soja ne.
Ritaya. Na'am, me kaki kenan.
Yawa, mai kaki. Ta zo ta cire kuɗi. Ina ga lokacin 70,000 ne. Ta cire kuɗi, gashi an yi debiting ɗinta, ni kuma decline ne a abin ɗina. Matsalar service da yake duk idan kaga POS ya rubuta maka decline, to akwai abin da ake ce ma transaction status, wato ma'ana matsayar wannan transaction ɗin da aka yi.
Tura kuɗin.
Meye matsayar shi? Ya amince ne, bai amince ba ne, matsalan incorrect pin ne aka sa, matsalan network ne. In incorrect ne, za ga a ƙasa ya rubuta incorrect pin. In kuma matsalar network ne, za ga ya rubuta network din ba daidai yake ba. In kuma ƙarancin kuɗi ne, za ga a ƙasa ya rubuta insufficient, kuɗin da aka sa ba su kai ba. Ko kuma idan akwai wanda su kuma suna da limit, a rana 100,000 suke cirewa ko 50,000, shi kuma za a rubuta exceed, ma'ana ka zarce adadin kuɗin da za ka iya cirewa a rana. To ita nata matsalar network ne. To sai aka yi rashin sa'a, aka cire wannan kuɗin, aka ɗebe account ɗinta, kuma ni bai shiga cikin account ɗina ba. Matan nan ta tara mun mutane a cikin kasuwa, ai ita na cuce ta, na damfare ta, saboda haka dole za ta kirawo sojoji yan uwanta sai na bata kuɗin nan. Na ce mata a'a, wannan da kika gani ba magana bace ta sojoji, ba magana bace ta 'yan sanda. In kina ganin baki gamsu ba, ki je banki ki ce a baki account statement. Shi wannan account statement din shine ƙarshe a harkar POS, ƙarshe kuma akan harkar duk wani banki.
Kwarai kuwa.
Ita ce ƙarshe.
Dan duk wani motsi da account ɗinka yana na ciki.
Duk wani motsi da account ɗinka yayi, idan aka kawo account statement, zai nuna maka inda kuɗinka yake, daga guri kaza zuwa kaza. In ma sun yi reverse, in ma ba su yi reverse ba, a cikin wannan account statement din za a gani. In ma hanging suka yi, kamar wanda ka faɗa a baya na cewa sai ka je banki, irin ba sa reverse na kansu kenan. To wani sai ka je banki, sai an yi wani aiki na daban. Akwai wani abu da ake cewa interswitch, can kuɗin suke makalewa. To idan suna interswitch ne, za a gani a cikin wannan account statement din, eh, kuɗin sun fita amma ba sa gurin mai POS din. Idan kuma pending suka yi, daga baya suka koma wa shi mai POS din ba tare da ya sani ba, to still dai wannan account statement zai indicating na inda kuɗin suke.
Haka yake.
To wannan mata dai a ƙarshe dai nake gaya maka, sai na ce mata to ta je ta kai ni kotu. In ba ta yadda ba, ta je ta kai ni kotu ko ta kirawo min 'yan sanda. Ta ce za ta kirawo mijinta. To da Allah ya sa mijin nata mai fahimta ne, ta kirawo shi ya zo.
Kamar bayani dalla dalla.
Ne mai bayani dalla dalla. Ya ce to yanzu a jira zuwa 24 hours.
A gani.
Amma kuma ajizanci irin na dan adam, da 24 hours ɗin ta yi, matan nan ban ƙara ganin ta ba.
Ba ƙara jin motsin ta ba.
Ban ƙara jin motsin ta ba. Kaga alamun kuɗin ya koma mata.
To kuma muna godiya da muna godiya da wannan.
Kaga wannan abun yana ɓata mana rai sosai mu masu sana'a POS.
To Musa, idan na dawo gare ka, a duba da cewar ka fito daga ƙaramar hukumar Suleja, wanda Allah ya mata arziki, ɗimbin al'umma da kuma harkoki na kasuwanci, a kasancewar Honorable Gurara shine dan majalisar ku na wakilai a zauren majalisar, wato a zauren majalisa na ƙasa kenan, shin ya waga kamun lodinsa?
Kana magana akan Adamu Tanko Lokoja kenan.
Na'am.
Gaskiya mun ga kamun ludayinsa, gaskiya babban kamu ne. Abin da yasa na ce haka, saboda Matashi ne ƙwarai da gaske, matashi ne ɗanye ma.
Shi ma matashi ne? Shakaf.
Shakaf, ɗanye ne shakaf, saboda idan ka ga abubuwan da yake, zaka tabbatar da cewa wannan matashi ne. A gaskiya mutum ne mai azama, mutum ne mai jajircewa da ƙoƙari akan, musamman ma akan ilimi. Saboda ni gaskiya a ɗan shekaru da muka yi 'yan majalisu, ban ga wanda ya huɓasansa ba. Saboda yanzu ƙoƙari ake fa haɗa shi da mutumin da ya shekara 8 a baya, ƙoƙari ake a danganta mulkin shi da wannan.
Cikin ƙanƙanin lokaci.
Shi a ɗan shekara 1 da ɗan watanni da suka yi ake ƙoƙarin danganta shi. Wasu ce ai bai yi aikin wani ba. Mutumin da bai yi shekara 2 ko ba, kana danganta da wanda ya shekara 8. A ɗan shekara ɗayan nashi a Tafa ya gina makaranta firamare daga haji 1 Zuwa aji shida. A nan Suleja ma ya gina da aji ɗaya zuwa aji shida, bancin borehole borehole da ya yi wasu local government da wasu ward ward da ya yi giggina irin borehole yan mai ma zan sa shi a Hausance, tallafi.
Eh, na'am.
Irin tallafi da yake yi wa matasa, mata da tsofaffi da shauransu.
Kenan ina fahimta, ƙaramar hukumar Tafa da Suleja ɗan majalisa ɗaya ne yake wakiltar su.
Eh, guri uku ne, constituency uku ne.
Kai, har uku?
Suleja, Gurara da Tafa. Guri uku ne, kuma a duk guri uku nan babu inda bai taba ba. Babu inda babu wani aikin shi mai kwari a shekara ɗayan nan. So ai kaga abu ne wanda za mu iya cewa alhamdulillah, dan da dai a baya wayanda suke wannan gurin su ma sun iya nasu, amma ba mu da dama irin na zuwa gurin su.
Amma 'yan adawa na APC da suka fito daga nan ƙananan hukumomi suna magana akan cewar lallai suna kallon wato gara jiya da yau, don suna kallon ba wani abu da ya kawo musu wannan ƙananan hukumomi.
To ai ka gama magana tun da ka ce yan adawa. Shi kuma dan adawa ba a iya raba shi da abin da shi yake so wa kansa. Don ko me yake yi, dan adawa ka bar shi kawai, ba zai taɓa burge shi ba. Amma mu alhamdulillah mu mun ga hubbasansa. Gaskiya abu ne yake yi wanda ba ƙarami ba. Wayannan a shekarun baya wanda suka shekara 8 ɗin yayi abin da a wannan shekara ɗayan nashi wanda su da suka yi shekara takwas takwas ɗin ba su yi kamansa ba a shekara ɗaya. To kaga wayannan sauran shekaru hudun da za su zo, muna sa ran insha Allahu sai ya zama zakaran gwajin dafi ake faɗa ko ya ake a magana a Hausance.
Zakaran gwajin dafi.
Insha Allahu.
A to, duba da cewa za mu kalli Comrade Suleiman Hamza yana ɗaya daga cikin masu taimaka mashi na musamman, shi ma wani rawa ke taka ma karamar kuma ta Suleja?
Gaskiya yana taka rawa sosai, saboda a matasa idan ka cire shi mai gidan namu, Honorable Adamu Tanko Lokoja, a matasa ire-iren Comrade Hamza Suleiman, a gaskiya matashi ne da al'umma suna yabansa, al'umma suna sa mai albarka, saboda gaskiya mutum ne mai adalci, mai sanin ya kamata. Don gaskiya shi ba dan majalisa ba ne, amma mai ba dan majalisa shawara ne. Kuma alhamdulillah yana bayi shawara, don daga cikin irin shawarwarin nasu shi yasa har dan majalisin yake taka irin wa'annan rawar, saboda kusanci da suka yi da su, kuma suna bashi shawara yana amfani da shi insha Allah. Kuma a shi a yanzu a haka akwai empowerment ma da yake yi.
Tallafi.
Tallafi da yake yi wa matasa da tsofaffi, don ina ga kamar kusan wani lokaci da aka yi mai naɗi akwai wasu irin abubuwa da ya yi, duk da dai bai so a faɗa ba ma, lokacin da ake ɗaukan hoton ma ya ce kar a yi. So amma yabon gwani ake cewa ya zama dole.
Ya riga ya zama dole.
Yawwa, gaskiya ya abubuwa da duk wani mutumin da ya je wannan gurin sai ya tambaya, wai wannan shine dan majalisan?
A wajen wannan taro.
A gurin wannan taro sai aka tambaya cewa wai wannan waye shi? Sai a gaya ma ba kowa bane, wani ne fa kawai.
Shi wannan mataimaki na musamman kenan.
Kwarai kuwa, za a iya gaya ma cewa ba kowa bane shi, amma ka ga irin abubuwan da yake yi a society, a irin anguwan shi, irin abubuwa da yake, gaskiya sai dai irin wa'annan mutane idan suka samu shugabanci, gaskiya za a ji daɗi.
Yadda ya kamata.
Insha Allah, shi sa muke mai fatan alkhairi.
Na'am. A to, kafin ka ci gaba yanzu zamu dan ji hutun takin lokaci da muka rashin namu zai dora. To masu kallon mu, kun ga wato masu kallon mu, kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri na Abuja a Yau, a yayin da muka amshi bakuncin wato zakakuran matasa, a yayin da muke tattauna kan su muhimman wato wasu muhimman al'amuran da suka shafi siyasa da kuma wato harkan kasuwanci. Yanzu kafin shirin namu ya ci gaba, za mu ji hutun lokaci da muka da shirin namu zai dora, ku dakace mu.
Albishirinku jama'a, daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Sunana Muhammad Ibrahim Tafida. Muna farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai farin jini wanda muka yi wa lakabi da suna Gasar Iyali.
Arewa, haka ne, Arewa tashi mu taka.
Shirin Gasar Iyali shiri ne wanda zai baku dama domin ku zo ku amsa tambayoyi ku kuma samu damar lashe manya-manyan kyaututtuka irin su buhun shinkafa, katan ɗin taliya da na Indomi, kekunan ɗinki, baburan hawa, firinji, atamfofi, rantsatsun wayoyin hannu da kuma dalliliyar mota. Shirin Gasar Iyali zai rinka zuwa muku ne a ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare.
Wayo Mus DJ samun kiɗi, mu taru arewa mu tattace. Arewa, ƙwarai, arewa, to kai, arewa, haka ne, arewa tashi mu taka.
Gasar Iyali shiri ne na yara da manya, haka zalika shiri ne na maza da kuma mata. Kada ku bari a baku labari. Gasar Iyali, shiri domin ku.
Gasar iyali. Gasar iyali. Gasar iyali. Ci gaban al'ummar Arewa.
Tuzawa wasu kallon, barkamu da dawa daga hutun take lokaci. Yanzu kuma a shirin namu zai dora. Musa Ahmad Musa, barkamu da dawa. Kwamar, barkamu da dawa.
To, masu
Musa, idan na ƙara dawa gare ka kafin mu je hutun lokaci, kamar muna magana ne akan wakilci da kuma shugabanci na ɗan majalisan ku a wato na wakilai. A kasancewar a ƙaramar hukumar Suleja da kuma sauran ƙananan hukumomi, musamman ita ƙaramar hukumar Sulejan, wato ƙaramar hukuma ne wanda Allah ya mata arziki da duk wani irin yare da kake nema ƙasar nan, in ka zo wannan karamar hukuma wato za ka samu, duba da irin arziki da Allah ya muku na harkan kasuwanci. Shin wani ɗan majalisa naku akwai wani rawa da ya taka ne ɓangaren 'yan kasuwa?
Eh, alhamdulillah, akwai rawa da yake ƙoƙarin ya taka, don akwai wani tallafi da aka ware na musamman wanda za a yi shi ne kafin wannan Christmas ɗin, amma sakamakon abin ya zo ya ɗan yi tafiye-tafiye, so sai abin ya dawo, kuma kasan akwai gajiya, akwai wasu abubuwa da ya kamata ɗan yi, sai aka ɗan bar wannan abun zuwa in muka shiga sabon shekara, insha Allah akwai tallafi da aka ware wa 'yan kasuwa na musamman, za a musu tallafi, za a tallafa musu.
Za a ba su tallafi na musamman. To ma muna ciki kenan.
Insha Allah, cikin da addu'a.
To Kwamar da Jamilu Sani, idan na dawo gare ka, a kasancewar ka dai har ila yau dan kasuwa ta bangarori mabambanta, wanda duk wanda ya ji jawabinka akan abin da ya shafi mu'amala da POS, an san cewar ko ba kai ka kirkiri POS ba, an san cewar to wato kana da ɗimbin ilimi akan abin da ya shafi wato mu'amala da wato wannan ƙaramin na'ura wato na cire kuɗi. Kamar wani gaba da ka taɓa baya cewar harkan wato mu'amala na cire kuɗi na POS, za ga abu ne a zahiri ɗan ƙarami, amma kuma ba abu ba ne ƙarami, wanda har ka kawo mana wani gaba wanda ka ce wata soja ta zo ta cire kuɗi, wannan maicin ka gwada basira da ilimi, karke da ba ƙaramin duka za ka ci ba. Ka san su sabgogin soja ba maganan wani jinkiri, ɗaukan mataki ne kawai a nan kai tsaye.
Yawa, har ila yau akwai abin da nake so mutane masu mu'amala da POS su ƙara sani a kai, ko kuma nake so in ba su shawara da su mallaka. Zamani na ci gaba, ya kamata a ce duk wani mutum wanda yake mu'amala da banki, aƙalla a ce yana da waya wadda take ɗauke da application na bankin shi, domin shi wannan application na banki yakan sauƙaƙa abubuwa da dama. Shi wannan application na banki, idan ka ɗauke shi ka shiga cikin shi a wayarka, zai nuna maka duk wani transaction da kai, ko da pending ɗin ne. Wasu saboda ƙaramar waya ce gare su, kaga ba za su iya dubawa pending ne, matsala ne, kaza kaza.
Wasu ma ba su da wayan.
Yawwa, wasu ma ba su ma da wayan. To akalla ba ƙasar ba, idan kana mu'amala da banki, ya kamata a ce kana da waya wacce take ɗauke da application na wannan bankin. Sannan kuma akalla a ce za ka iya abin da ake ce ma checking balance, ma'ana ka duba asusun bankinka, a ce ka iya duba asusun bankinka. Sannan kuma ya zama na cewa ka san nawa ne a cikin bankinka. Abu ne mai matuƙar muhimmanci wannan, saboda a maganar da nake maka, ina mai tabbatar maka wasu fa ba su san nawa ba ne a cikin asusun bankin su.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata. Saboda wani mutum zai zo ya ce maka, "Da Allah yi min checking balance, in kuɗin sun kai kaza zan yi amfani da su, in ba su kai ba ka rage kaza." To kaga wannan wani kuma yana da gaskiya, saboda kwastomomi ne wasu suke turo mashi kuɗin, kuma in sun turo mashi ba kiran shi za su gaya mashi ba. Kamar yadda ka ce, wani ma bai da waya, katin kawai gare shi, bai san nawa ba ne a ciki. To in sun turo mashi sai ya zo ya cire, sai ya je biyan buƙatar shi. In kuma ba su turo mashi ba, haka zaka ga an cire katin ba tare da ya ba da komai ba. Amma dai mafi karanci akalla dai a ce mutum yana da application na bankin da yake amfani da shi. Kaga wani application yana sauƙaƙa abubuwa sosai.
Yadda ya kamata.
Sosai da gaske.
Na'am, to wani shawara za ka ba ka sa akwai wanda suke harkan wannan POS din da ka ma'ana ba su taɓa zuwa sun koya ko sun zauna da irin da za su kwashi irin waɗannan ilmomin da ka zo da wannan gaba, Musamman a wannan banki na wato yanar gizo, wato na online kenan, irin su Opay da sauransu.
Microfinance bank.
Yawaye zaka ga akwai wanda yake shi harkan shi POS ne. Wani kawai za a kira shi ne, kana tunanin ka yarda da wani, sai ya ce ya turo maka 10,000. Ka gane yayi wani da gasken ya turo kuɗin, kawai illa iyaka zai iya yi ko kuma zai iya zuwa sai ka ɗauka gabar. Akwai wanda kwata-kwata su kawai sun yadda cewa in ka turo, in ka ce ka turo, ka turo, saboda kila ba su da babban waya ko kuma gogewansu da wayewansu, ba su da tunanin cewa to bara mu tabbatar da wannan kuɗin shin ya shigo ko bai shigo ba. Sai ga wani lokacin wani bai iya gane cewar kuɗin da aka turo mishi ya shigo ko bai shigo ba. Wani shawara kake da shi a game da su masu mu'amala da wannan POS, kamar yadda ka ɗauko magana kamar da ya shafa apps su?
Eh, lalle akwai wanda suna buƙata a yi musu ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi POS, kuma kamar yadda ka faɗa, wanda suke yi da ka gaskiya suna yin kuskure babba, kuma mafi akasarin su su suka fi faɗawa cikin matsaloli da ƙalubale na tarko na 'yan damfara.
Tarko na 'yan damfara, eh.
Dan kwanan nan ba a daɗe ba wani ya kirawo ni yake cewa, "Kai ne Jamilu?" Na ce mashi, "Eh, ni ne." Sai yake ce min, "To alhamdulillah, Allah ya ciyar da kai, gwamnatin tarayya ta baka tallafi na ₦50,000, akwai mai POS a kusa da kai?" Sai na ce mashi eh. Bai san ni mai POS ba ne. Sai na ce mashi eh, akwai mai POS kusa da ni amma da ɗan nisa. Sai ce, "To kai sauri ka je ka same shi." Sai na ce mashi, "To shikenan, ba matsala." Sai na je, akwai wani wanda muke tare da shi, sai na bashi, na ce, "To ga mai POS din." Sai yake gaya wa mai POS din ta waya cewa ga ni nan na zo da kuɗi ₦50,000, zan bashi mai POS din. Idan na bashi wannan kuɗin, shi kuma zai gaya mai account number, sai ya tura mashi kuɗin. Sai yake gaya min haka. Na ce mashi to shikenan. Da ya fara yin wannan maganar, dama na fahimci inda ya dosa, saboda ni in za a baka tallafi ya kamata ai a ce kana da account number ko baka da shi. In baka da shi, sannan sai a umarce ka da ka je gurin mai POS. To amma shi kawai abin da ya nuna min, dole wannan mu'amala sai ta da mai POS za a yi ta. To kaga dabarar da yake yi, ya ce kuɗi suna hannuna. To ya faɗi account number, an tura mashi kuɗi, zai ce min ina kuɗi. Ni ina sa ran mai POS zai bani kuɗi, shi ma mai POS yana sa ran zan bashi kuɗi. To kaga ya haɗa mu rigima kenan.
Kwarai kuwa.
So a wannan gaba, idan irin haka ta faru, sau da yawa idan kana POS, duk mutumin da ya zo ya ce maka yana so zai tura kuɗi, ka ce mashi ya baka kuɗin. In ya ce maka 50,000 ne, ka ce kawo 50,000 ɗin. Ka san menene hikimin ya haka? A cikin 50,000 ɗin nan za ka iya samun wata wadda ba ta da kyau, sai ka cire ta ka aje. Za ka iya samun wata fake ce, sai ka cire ta ka aje. Za ka iya samun wata wadda ba za ta ansu ba a cikin kuɗi. Ka sa akwai kuɗi wanda za a baka, ka je ka ba wancan ya ce ba zai ansa ba, ka ba kai ta shan wahala.
Ta yi squeezing. Kai da kanka sai ka samu shakku.
Kai da kanka sai ka samu shakku a matsayinka na kwastoma din, na wanda zaka ansa kuɗin. To duk irin waɗannan kuɗin sai ka cire su ka aje su gefe. Sai ka ce to ya kar ka damu da cajin kuɗin da wanda zaka tura din, ka tabbatar sun cika. In suka cika, to sai ku yi magana charges nawa kuɗin aikinka. Idan aka yi wannan kuma, kar ka yadda ka ɗauka kuɗin kuma ya ci mutum ya ce ya fasa, daga baya kuma ya ƙara dawo maka da su, don suna irin haka. Za a kawo maka kuɗi ₦500,000, ka ƙirga su, lalle lalle sun cika ₦500,000. A ce nawa za ka tura, ka ce ₦10,000 ko 5,000. Bayan ka gama ƙirga kuɗin nan fa, kawai sai mutum ya ce maka, "Kai, ba ni ma kuɗin nan, na fasa." Kawai sai ya tafi. Da ya tafi kuma sai ya dawo ya ce maka, "Ai wanda za a tura ma ga gashi na same shi." Sai zai nuna maka cewa ya kira nan shi bata shiga ba, to amma yanzu ya same shi, so ga kuɗin nan, sai ya ɗauka ya baka. Kai kuma ka riga ka ƙirga su da farko. To ya je ya canza su, ya mai da yan ɗari ɗari. Ƙarshe dai kuɗin nan in ka lissafa za ga ba za su fi 50,000 ba ko 100,000.
Subhanallah.
Kai ka ƙirga 500,000 janun, amma ya tafi ya ce maka wallahi yana ta kiran number wanda zai tura mawa bai same shi ba. Saboda haka ba ni kuɗin.
Wato wannan duk wani saddabar ne irin na customer, irin na customer.
Wani saddabar ne Yawwa. To mutum yana tafiya ya ce maka, "Yawwa, gashi na same shi, gashi." Sai ka bashi account number, sai ka tura. Kana turawa, mutum yana tafiya, bayan ka zo ka ƙirga kuɗi kuma sai ka ga ba su kai ba. To ko mutum dawowa 100 zai yi, ka ƙirga kuɗin nan sau 100. Wani ita shawarar da nake so in ba masu POS.
Haka yake.
Ko sau 100 zai dawo, ka ƙirga kuɗin nan sau 100.
Na'am, ga wata gaba wanda ina ganin ya kamata a ce ka ba wato kwastomomi a wato shawarwari, musamman 'yan kasuwa, na abin da ya shafi a irin wanda kama ake mu'amala na kasuwanci irin na online ɗin nan. Mutum sai ya ce eh, ga nan ya turo maka miliyan 2 ko kuma miliyan 3, sai ya tura maka fake wato receipt wanda In ba kana da gogewa ne ba ko kuma kana da lura ta nan gurin wato Kaman suna amfani ne da wasu hikimomi su editing na wani receipt wanda aka taɓa tura wani kuɗi original, sai su yi amfani da wannan.
Ba za ka iya gane fake ba ne.
Ba mu san ko kana da shawara za ka bayan kasuwa ba.
So Alhamdulillah, ji daɗin wannan gaba da wannan kamun wannan tambaya a daidai wannan lokaci. So akwai abubuwan da ke faruwa a abin da ya shafi 'yan kasuwa, wanda a mutum ne yake sai da abu, misali naira 100,000 yake sai da wannan abun. Kuma yanzu za ka kusan mafi akasarin mutane suna da POS, kana ji na ko? To mutum ya zo ya sai abu guda uku, nawa kenan zai kama?
300,000.
Naira 300,000 ko? To sai ya tura maka 300,000, sai ya cire receipt, sai ya baka. Da ya baka receipt ɗin, sai ka bashi wannan abun, kuɗi sun shiga account ɗinka lafiya lau, ba wata matsala. Kana fahimta? To bayan wani lokaci, kamar sati ɗaya, sati 2, sai ya ƙara dawowa sai wannan abun, shi ɗin dai wannan abun na 100,000 ɗin nan, sai ya ce maka ka bashi na 300,000 kuma. In ka bashi na 300,000, akwai wani guri da ake ce ma reprint, sai ya shiga tsohon transaction da aka yi na da. Kana fahimta? Sai ya je sai ya ƙara reprint, sai ya printing ɗin wancan receipt ɗin na wancan lokacin, sai ya ɗauko sai ya baka.
Ya ƙara kwafo receipt na
Ya ƙara kwafin shi, very good. Sai ya ƙara kwafin shi, sai ya baka, sai ya ce gashi nan na baka. Kai kuma kana ganin approve da amount da komai da komai, sai ka ɗauka kaya ka bashi. To a nan irin wannan ana duba date.
The time.
Da time. Ba kar ka damu da time.
Eh, date.
Date shine yafi komai muhimmanci. Date, amma shi ma time din yana da muhimmanci, amma date din dai shine aka fi samun abin da shi.
Shine
Yawa, to kaga in ka duba wancan tsohon date ne, kaga ka kama wannan kenan. Shi kuma wannan fake alert, yadda ake yin shi, editing ake yi. Editing suke su gyara komai da komai, amma idan ka shiga cikin application ɗinka ba za ka ga kuɗin ba. Za dai ka gansu a receipt da komai da komai, amma a cikin application babu. So duk wanda zai sa maka kuɗi a matsayinka na ɗan kasuwa, ya gaya maka adadin kuɗin, ya gaya maka kuma sunan mai account ɗin. Abu biyu ake buƙata: adadin kuɗi, sunan mai account. Saboda kowa da ka gan shi yana da sunan shi. Dan ba manta ba, kwanan nan wata mata ta taɓa turo kuɗi a shagona, ta ce ita dole dole sai an bata kayan da ta saya, kuma bata faɗi sunan wanda ya turo kuɗin ba. Ita ai ta turo kuɗi kawai. Eh, lalle kuma da na shiga na ga kuɗin, amma kuma ban san ko nawa ne ba. To dole sai ta faɗi sunan mai account ɗin wanda ya turo kuɗin, sannan za a iya bata.
Ƙwarai kuwa.
Sakamakon shi ma wannan za a iya haɗa wani setup ɗin da shi. Wannan ya turo maka kuɗi, bayan ka ɗauka ka ba wannan ya tafi, wani kuma sai ya zo ya ce ai ni ne wane wane kaza.
Wani kuma sai ya ƙara biyuwa.
Kuma ya gaya ma asalin sunan.
Kuma ya gaya maka asalin sunan nashi.
Haka yake.
Kaga kai an cuce ka kenan. Kuma baka da mafita, dole ka ba da.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Za a ce ita waccan da ta zo ta gaya maka, ta gaya maka sunan, kaga kama kama za ka kama yi.
Haka yake.
To mafi akasarin abin da yake faruwa da 'yan kasuwa kenan, ake musu fake alert, ake cutar su, ba sa duba lokaci kuma ba sa shiga cikin application ɗinsu su duba su ga wannan kuɗin ko ya zo ko bai zo ba.
Na'am, to kuma Muna godiya.
Wannan a taƙaice kenan.
A Musa, idan na dawo gare ka, a duba da cewar muka kalli jihar Neja, gwamnatin da ta gabata kafin zuwan Bago, gwamnatin APC ne, hasali ma yanzu zuwa wato gwamnatin APC ne. Kuma kwatsam sai aka kalli dan majalisar wakilan da ya shekara kusan 8, shi ma dan jam'iyyar APC ne. Wasu 'yan dabarbaru shi Honorable Adamu Lakwaja ya bi ya kai ga wato ya dankar jam'iyyar APC a ƙananan hukumomin da wato yake wakilta da wani lokaci, ko dai sun ara mai lokaci ne, kila za cewa adidi zai kara gaba?
A kasan yau da gobe an gaji ne da wancan mulkin bayan.
Na'am, saboda roman demokuraɗiyya.
Bari mun gaji da wancan mulkin, saboda idan ka tsaya ka duba mu a wannan local government din namu, Ƙaramar hukumar namu, ba mu taɓa yin wani wanda ya zo ya yi sau uku ba.
Karamar kuma.
Akasari idan ka zo kai shekara A tarihi, akasari shekara huɗu huɗu ne, a shekara 4, shekara 8, ka ba da guri wani ma ya zo ya taba.
A tarihi. No.
Idan ka ce za ka yi na uku fa, sai dai ka yi a gida.
Gidanka?
Kwarai kuwa.
Turka shi.
So shi wannan da ya zo a lokacin wancan na PDP, Injiniya Mukutar dan PDP ne, ya shekara 8, ya zo ce zai na uku, aka mai da shi gida. Shine Abubakar Lado ya zo ya bige shi. Shi ma wannan Lado haka ya shekaran shi 8, ya ce zai ƙara maimaitawa, sai ga ATL shi ma ya zo ya bige shi. So wani abu ne da yake bi da tarihi.
Da zaran ka yi shekara ka yi wannan sau biyun, to ya kamata ma ka yi haƙuri. Barin ma shi Abubakar Lado, gaskiya ni dai ban ga wani abu da ya na huɓɓasa ma da zai sa ma mutane su ji suna son shi ya koma ba.
Amma wasu suna ganin shi mutum ne mai tausayi, lokaci bayan lokaci ana kallon yana tara al'umma, yana raba musu kuɗaɗe, yana kuma taimakon al'umma da suka fito daga yankin ƙaramar kuma su sauran ƙananan
Eh to, ba zan dakatar da kai a magana a nan ba, saboda ya taɓa sa wasu kuɗi a gaba kimanin naira miliyan 50 ya raba wa mutane. Amma rabon shine ya aka yi wannan rabon? An yi rabon ne inda mun dai gani kuma mun ji kuma mun tabbatar da cewa an yi rabon, amma rabon bai kai inda ake so a yi wannan rabon ba. Ka ɗauki kuɗi, akwai wanda suka fi wa'annan buƙata. Kwata-kwata mutanen da ya tara, mutane nawa ne ya raba musu wa'annan kuɗin? Akwai inda suke bukatan wa'annan kuɗin, akwai project ma da zai iya yi da wannan kuɗin wanda zai amfani al'umma da yawa akan wannan kuɗin da ya ɗauka ya ba su.
A wannan lokaci.
A wannan lokacin. So wani ma wannan kuɗin ya tashi ya je gidan shi, shi ya je gida ma an ce mai an baka kuɗi, kuma mun gani a hoto, amma ƙoƙari yake yi musun cewa shi ba a bashi wannan kuɗin.
Amma ba ganin lokacin da ya raba wannan kuɗin ba matsalan matsin tattalin arziki, amma sai gashi yanzu ana cikin matsin tattalin arziki, ana kallon shi Honorable Adamu Lakwaja wato yana tsuke a jihun shi. Ba gani ya kamata a ce kwaikwayo ga shi a wato tsohon dan majalisa?
Ai yayi, ai ya raba kuɗi a duk a wannan shekaru ɗaya empowerment nake gaya ma, ya raba kuɗi masu yawa, wanda a cikin wannan rabon akwai wanda ya samu miliyan 1.500, akwai wanda ya samu miliyan 2, akwai, ina ga ko sati ba akwai wanda aka ba miliyan 3.
Mutum ɗaya?
Kuma ɗan kasuwa ne. Aka ce ga wannan, ka je ka ja jari, naira miliyan 3 aka ba shi cash.
Amma ba ganin ko mai ƙarfi na ƙara mai ƙarfi?
A gaskiya ba mai ƙarfi ba ne, ba mai ƙarfi ba ne, mabukaci ne, mabukaci ne sosai kuma aka ba shi.
Mabukaci ne irina?
Mabukaci ne irin mu gaba ɗaya. Mabukaci ne aka ba wannan. So kafin wannan ai akwai kuɗi da ya rarraba, shi bai raba miliyan 50 ba, amma ina ga kaman ya zuba shi ma kimanin naira miliyan 30, 25, ai wa'annan abun miliyan.
So da dama a lokacin da matashi ke shugabantar matasa, matasa suna so a ce su samu wanda yana amsan kokensu, yana sauraron matsalolinsu, sannan waɗanda suka yi karatu yana samun musu aiki, waɗanda kuma suke da sana'a yana ba su tallafi kamar yadda ka zaino. A ɓangaren su matasan, kana kallon a kodayaushe in suka je gidan shi Honorable wato Adamu Lakwaja, kofan shagudu take, koko sai an zaɓo wato 'yan muwa da 'yan bora sannan ake sauraron su?
Ina wani abu da baka sani ba da wannan bawan Allah, mutum ne na mutane, matashi ne kuma na matasa, manufar shi al'ummansa. Kowane lokaci idan ka je kofan gidansa a buɗe take, ba shi da wani lokaci da baya sauraron al'umma. Abu mamaki, ana so da dama wasu 'yan siyasan da zaran an yi zaɓe sun ci zaɓensu, insha Allah sai dai ka ga ɗan saƙo a ce ya ma ke sa irin wanda ya zo wakiltan Wakiltan honorable.
Wakiltan honorable. Ba shi honorable din ba.
Amma shi shigowan da ya yi bayan zaɓe, ina ga ya fi shigowan da ya yi a lokacin da yake neman zaɓe yawa. Duk wani abu da ya faru zai kan bi ward, local government, yakan bi ya ji, a'a gobara, a'a rasuwa ne, a'a wani abu ne da ya faru na iftila'i, zai kan zo ne da kanshi, baya tura sako. Yakan zo ne da kanshi ya muku jaje, dan gudunmuwan da zai bayar kuma da hannun shi zai baku. Yakan bi gaskiya, don gaskiya shugaba ne wanda ni dai gaskiya a iya shekaru na ban ga kamansa ba, saboda da tasowa na ga shugabanni da yawa wanda mu karan kanmu idan muna so mu ga, sai idan mun tura sako sai a ce ga wannan an ce mu baku, in ji wani. So wai ba yanzu nan mu ne muke zuwa da kanmu gurin sa mu ce ga kukanmu. Kaga ai mun samu ci gaba sosai. Kuma gaskiya mutum ne wanda sai godiya.
Na'am. To kamar idan na ƙara dawa gare ka har ila yau, kasancewarka wato dan gwagwarmaya sannan dan kasuwa a nan birnin tare Abuja, wanda ka tara abubuwa da yawa wanda kake wato harkan kasuwanci da su, akwai aya da sauransu waɗanda ake haɗa wato kunun aya da su da kuma kayakin da ake a haɗa zoɓo da shi. Shin ita wannan kasuwa taka, kuna da wani irin lokaci ne wanda kukan ce a kaman kun fi ciniki, ko ku kasuwarku a kowane lokaci kuna ciniki?
Eh to, ai ka san duka al'amura na rayuwa, ka san bayan da za a ce kullum Ana kwana a gado, in ji Bahaushe, ya ce ba kullum ake kwana a gado ba. Wata ran a ƙasa zaka kwanta, wata ran ma kana kabari. So lallai sana'a mu yawanci sana'a ce ta season, ma'ana yanayi ko lokaci. So amma kuma kamar yadda na gaya maka a baya, sana'a goma maganin mai gasa.
Haka yake.
Ana jujjuyawa. In an ga wannan juyin ya kauce, sai a juya nan.
juya sai a
In an ga wannan ya kauce, sai a juya nan. Amma mafi lokacin da sana'ar mu tafi karbuwa ga jama'a, wanda waɗanda ma ba sana'a suke yi ba duk zaka ga sun shishigo, shine lokacin azumi. Lokacin azumi da kuma lokacin zafi. Wannan season ɗin guda biyu, gaskiya a wannan lokacin ana ciniki sosai. Misali dabino, kaga ai shi duk masu azumi suna buƙatar shi in an sha ruwa. Sannan kuma ita aya, ai kaga mafi akasari idan kana so bayan ka yi buɗe bakin zaka so wani abu mai sanyi ka sha, to zaka ga aya ce zaka nema, da kunun aya zaka nema, ina nufin kunun aya zaka nema, ko kuma zaka nemi wani zoɓo haka mai sanyi wanda zaka sha, ko kuma su irin kayan flavor su kansu ma ana jiƙa su haka nan kawai a sha ba tare da ka sa yau ba tare da ka musu wani haɗe-haɗe ba.
Amma wani haɗe-haɗe ba, haka da sauransu. Tunda shi a haɗe yake kawai.
Tunda shi a haɗe kawai Na'am.
Na'am, to ita wannan sana'a naku ko na bi na da irin nasara da kuma ƙalubale. Me kalubalenta?
Eh to, misali kaman shi kaga dabino yanzu, kaga ba a Najeriya ake yin shi ba, shigo da shi ake. Kaga aya ma shigo da ita ake. Kaga yanzu muna cikin ƙalubale na dabino sakamakon ƙasar da ake shigowa da shi sun rufe iyakokinsu, yawwa, sakamakon shugaban ƙasar Nijar wanda an yi yarjejeniya da shi, ina ga shekara ɗaya zai yi akan mulki, to kuma shekara ɗayan ta yi ya ce ba zai sauka ba.
Borders.
To ECOWAS sun sa masu sanction, ma'ana takunkumi kenan, so ba za a shigo da komai ba. To in aka samu irin wannan matsalolin, gaskiya mukan samu matsala sosai ɓangaren dabino kenan. Sannan ita kuma aya, wani zubin zaka ga buhun bai cika ba, zaka ga ita ma asarar dai dole sai mu zaka ɗauka. Su irin su flavor su kuma suna da matsalolinsu. Wani zubin zaka ga flavor an kawo shi sachet ne, ai ka sani, to wani sachet din iska ne a ciki, ba komai.
Kuma To amma ba wani matakin da ake bi a iya gane da shi ko ba shi?
Ba komai a cikin shi. Ba wani matakin da zaka ɗauka, saboda ai shi a katan yake zuwa, kamar mu manyan diloli da muke sowa, katan katan muke sowa, kuma a cikin leda yake, an yi sealing din shi da leda. Ba budewa zaka ka dinga ƙirga ɗaya ɗaya ba ka gani.
Yanda aka ba kawai sai in ya zo shago.
Yanda aka baka haka zaka tafi da shi. Kuma sau da yawa kaga yanzu kasuwanci ne yanzu, ai kaga ba zuwa zaka yi ba. In dai ka je so ɗaya kaga gurin mutum, kaga address din shi, yawanci sai dai ai waya, kamar yadda kake cewa kasuwanci na internet akan damfari wasu daga ciki. Dan na ji wani malamin ku yana cewa wai shi ido da ido ma an cuce shi, ballantana a ce ai mushi kasuwanci internet, shi ba zai yarda da shi ba. To amma dai ala kulli halin zamani ya riga ya canza. Dole yanzu da abin da kake so, yawanci kusan kaso 60 ko 70 na kasuwanci yanzu ya koma online business. Duniya ce ta riga ta ci gaba yanzu.
Na'am, duba da cewa za ga wato kowace kasuwa tana da irin nata sirrin.
Haka
Me sirrin wannan kasuwar taku?
Eh to, gaskiya sirri ne wanda zan iya ce maka abu ne wanda baka san inda ake yin shi ba. Na farko, baka san me yin shi ba. Sannan kuma kamfanonin da suke wannan flavor nan, ina ga ba a Najeriya suke ba duka. Akwai Malta.
Ma'ana abin da nake nufi sirri, zaka ga yau misali ko mai yankan rake, zaka jin ka ce me sirrin wannan kasuwanci naka, wanda zai ce maka gaskiya a koda yaushe yana ganin canji a rayuwar shi, kuma in kasuwa ta kyau, wato har ta kan kai gaba kafin in ya cire asalin dukiyan, ko kuma ma'ana in ya cire asalin kuɗin dan riban, zai je gurin mai nama Ya siyo.
Indomie.
Ma'ana abin da nake nufi, a wata kasuwa ce wanda yake yau in ka riƙe ta hannu biyu, kana ganin za ta rufa ma asiri?
Eh to, ai ina ga kamar ya kamata ka ce kamar waɗanne irin nasarori aka samu kenan a cikin irin wannan kasuwa. Yawwa, an sami nasarori da yawa. Sannan akwai kuma riba a ciki da yawa. Dan zan iya ce maka wannan sana'a a cikinta na yi aure, na sai gida, na sai fili. Sannan a kuma wannan sana'a kuma na ɗauki nauyin karatuna, na ɗauki nauyin karatun wasu ma a cikin wannan sana'a. Sannan sana'a ce wadda za ta haɗa ka da mutane kala-kala. Sannan wanda Yau, wanda mabambantan mutane kala-kala, wanda za ka ganin kamar baka isa kai magana da su ba, amma kuma ta sanadin wannan sana'a za ka ga kana mu'amala da su.
Mabambanta.
To kaga wannan nasara ce. Ba karama ba.
Na'am, to a cikin saƙon ɗaya ko biyu, me kiranka ga matasa da lokaci?
Kirana ga matasa shine duk sana'a ko mun kankantar ta, kamar mai fiyo wata, ka sa a ranka Kana so ka zama mai cold room. Idan ka zama mai cold room, ka sa a ranka zaka gina kamfanin pure water. Idan aya kake sayarwa mudu mudu, ka sare zaka ɗauko rabin buhu, daga buhu zaka ɗauko mota har trailer, har nomanta in ta kama.
To comrade, muna muna godiya.
Haka shi ma
Musa, nan dawo gare ka cikin saƙon ɗaya ko biyu, me kiran ka ga al'umman karamar hukumar Suleja daidai wannan lokaci?
Abin da zan kira mutanen yankina shine da na farko dai mu ji tsoron Allah, mu daina yada jita-jita, abin da ba mu ji ba, ba mu gani ba, mu dinga cewa mun gani. So mu riƙe gaskiya da amana. Ni abin da zan iya cewa kenan a taƙaice.
To muna godiya, yadda kuka zo lafiya Allah ya koma da ku gidajen ku lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo karken wannan shiri namu na Abuja a Yau. A madadin wato bakin namu wanda suka halarci wannan shiri kuma ka tattauna da su akan wasu muhimman al'amura, da sai kuma inda suka sada mu da ku duka, a madadin su sai kuma ni Yusuf Shol Koron Jagun ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya, ma salam.